Wata
غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو
أعلم بالمهتدين. Wannan ita ce Suratul Qalam ko Suratul Nun, yawa sunanta Nun. Sura ce wacce ta kasance makkiya, ta Makka ce, mai aya 52. An kira ta da wannan suna Suratul Qalam saboda ambatan wal qalami wa ma yasturun. Tana da cikin surori waɗanda aka fara saukarwa, don saboda ga iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaqa, to sai kuma Nun wal qalami wa ma yasturun, sai ya ayyuhal muzammil, sai ya ayyuhal muddathir. Lalle tana farko kenan, saboda haka ta ƙunshi abubuwan da surorin Makka suke magana a kai, shine kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da amsa kiransa da yadda da manzanninsa da imani da littattafansa da imani da mala'iku da imani da tashin alƙiyama, idan an mutu za a tashi, da hisabi. Wa'annan abubuwa irinsu irinsu su ne abubuwan da surori na Makka suke magana, amma surorin Madina su suna yin magana ne akan hukunce-hukunce. Tun da aka koma Madina kuma ai an kafa daula kenan, saboda haka abubuwa za su riƙa faruwa ana kuma yin hukunci a kansu. Saboda haka surorin Makka suna tabbatar da aƙida ne, kafa aƙida, su kuma surorin Madina suna ƙoƙarin warwarewa mushkiloli na musulmi, irin abubuwan da zai wanzu a tsakaninsu, abin da ya shafi aurensu, abin da ya shafi cinikinsu, abin da ya shafi saye da sayarwarsu, abin da ya shafi dukkanin mu'amalolinsu. Da sanda ake Maka a ƙarƙashin hukumomi ake na kafirai, yanzu kuma an ci gashin kai. To saboda haka mu ne ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabansa kuma za su warware irin mushkilolin da yake tsakaninsu su da kansu. Saboda haka nun, wannan harafi marar wasali, Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan buɗe wa'yansu surori da shi ne saboda ya nuna wa Larabawa cewa sun ce Alƙur'ani waƙa ne, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mawaƙi ne, sun ce a'a ba mai hankali ba ne, sun ce boka ne, ba abin da ba su faɗa ba. To shi kenan, ƙur'an nan da harshensu Allah Ta'ala ya saukar da shi, da wannan harshe na Larabci suke rubuta waƙoƙi, da shi suke tsara huɗuba, da shi suke yin magana. Duk wani abu da za su firici da shi da Larabci suke yi, harshensu ne.
To saboda haka ga wata kalma ko wani harafi gashi nan an kawo shi nun, to shi kuma wannan meye sai ku faɗa. Sannan kuma ai sai ku yi kwatankwacin ƙur'ani, tunda ku kun ƙware a waɗannan fannoni na waƙa da kuma lacca, tsara lacca, huɗuba. To saboda haka sai ku tsara wani abu kamar ƙur'ani ɗin. Allah ta'ala ya ƙalubalance su su kawo ko da surori ne guda 10, wato bi ashar suwari mafitaraya, ku zo da surori guda 10 ƙagaggu, suka kasa. Fatu bi suratin misli, ku zo da sura irin ta Alƙur'ani ko mai ƙanƙantarta, ko da kamar inna a'tainaka al-kautsara ne tsawonta, suka kasa. To fatu bi shay'in min misli, to fatu bi shay'in misli, ku zo da wani abu to kamar sa wanda yake da fasaha irin tasa, wanda yake da labari na gaibi irin nasa, wanda yake da balaga irin nasa, wanda yake da bayani irin nasa, wanda yake da nahau irin nasa. Ku zo da koma menene mu gani. Suka kasa. To tunda kun kasa, in gaskiya ne abin da ya rage muku ai sai ku yi imani da shi kawai. Suka yi imani, suka ci gaba da faɗar irin waɗannan maganganun da suke yi wa Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah in shi kansa ma ba su ƙyale shi ba. To Allah ta'ala yakan kawo irin waɗannan harafai ne. Wasu masu fassara sun ce Allah a'lamu bi muradihi bihi, Allah shine ya san abin da yake nufi da irin waɗannan harafai. Waɗansu sukan yi ƙoƙarin su samo ma'ana, mutum da ya fara da na kamar irin harafin farko ne na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ko sunayen annabawa misali, ko sunayen mala'iku. Saboda haka tunda sun kasa su kansu, kuma Allah ta'ala ya ce ma su kirawo shaidu ko su kirawo wanda za su taimaka musu, aljanu ko shaidanu ko iblis ko bokaye, su zo su taru su taimaka musu zo da wani abu da Ƙur'ani suka kasa. Saboda haka Ƙur'ani mu'ujiza ce kalida. Har yanzu zancen da ake ba a taɓa samun wani wanda ya taɓa kawo wani abu kamar Ƙur'anin ba har yanzu, kuma har tashin alƙiyama haka zai zama, babu wanda zai iya kawo wani abu kuma ba za a iya canza shi ba. Babu irin yunƙurin da ba a yi ba a yanzu da a baya can don a dakushe darajar Alƙur'ani ko kuma ya kasance an canza shi, amma ya gagara. Saboda Allah ta'ala shi ne ya jibinci lamarin karewa Alƙur'ani. Suratul Hijri, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikir wato Alƙur'an, wa inna lahu lahafizun, kuma wallahi mu ne za mu kare shi, ba a isa a rage ko a ƙara ba. Komai ƙanƙantar abu, ko madda ce, ko kirkiri ne, ko nakali ne, ko gawariya ce, ko suka, ko runguma. In kana so ka ga yadda Alƙur'ani lallai ba zai taɓu ba, tafi tsangaya ka gani. Abubuwan da ake karantawa a makarantu na tahfiz, wannan ai rubucaccen abu suke karanta. Ka je tsangaya ka ga inda zai kasance ake rubutowa da ka, a rubuto rubu ko nusu ko izu gaba ɗaya, a zo a ajiye shi a gaban alarama da kuma 'yan kallo. Kaga irin yadda komai ƙanƙantar abu Ko dungu ne na yaba abin sai an sa hannu, za ga ana riƙe da tsinke. Abin da yasa ba a sa hannu saboda waɗansu suna da asiri, in sun sa hannu to sai su ɗauke da baƙin. To da aka gane haka, to sai aka shar'anta sa tsinke, yin amfani da tsinke wajen nuna gyara a allo. Saboda haka babu yadda za a tashi da gyara a allo ko mai ƙanƙantarsa, duk abin da ka yi. Waɗansu ma wani baƙi da za mu samu a gaba nan kassare, za a ga cewa a ƙur'anai waɗansu a rubutun za ga cewa kassare, za ga alif baƙi ne, amma ba za a yi madungu a ƙasa ba. Su kuma irin wannan ko takwanne irin suna nan su ma in kai dungu sai a kama ka. To ɗaurin kunya wannan idan ka yi, amma sai ya zama ka ɗaure gaba ɗaya, za a ce buɗe, ballantana kuma baƙi. To saboda haka Allah ta'ala shi ne ya wannan alƙawari, ba za a canza ba. Amma sauran littattafai wanda ya saukar da bai yi wannan alƙawarin, tuni an cancanza su. Yanzu a tauran nan, linjilan nan, sun mai da ita yadda suke so, yadda ransu yake so. Duk wani abu da ba sa so sun cire, duk wani abu da suke so sun bashi, yiwuwa sun ƙara da waɗansu abubuwa. Amma Alƙur'ani fa san ba zai yi ba. Wal ƙalami, Allah ta'ala ko dai ya rantse da nun, ko kuma nun ɗin ya kasance ta zama wani suna ƙoƙari wai saboda shi ma ya shiga tarihi, ko wani sunan ko wani kifi ne wanda ya kasance Allah ta'ala ya shi mai daraja. To amma ana nufin dai ko rantsuwa ce, amma ana suratu Nun, na jin awar shi sura ta Nun. To kaga shi su ne masa li'irabi, tun da yake in an ce nun, suratu Nun makedin, wato sai a ce za a yi wa mimin shadda ai, saboda nu'ara ce ba ta ɗauru ba, saboda haka sai aka idigaminta akwai a cikin mim, nun, nun makiyatu ko nun wal qalami, ila ko a yi wa waw ɗin shadda, tunda akwai ɗaurariyar nun ne ɗin sai a ɗaure, sai a yi wa waw ɗin shadda. Wal qalami, Allah ta'ala ya rantse da alƙalami wanda aka yi rubuta abin da yake lauhul mahfuz da kuma dukkanin ma alƙalamai na duniya gabaki ɗaya waɗanda ake rubutu da su, don saboda alƙalami da shi ake rubuta ilimammuka iri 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 iri, da shi ne ake rubuta tarihi, da shi ne ake rubuta abubuwan da mutane suka aikata, wanda suka faɗa ko wanda suka yi aikace, gini ne ko wani rami ne ko wani abu suka yi na aiki, to duk da alƙalami ake rubutawa. Saboda haka alƙalami yana da muhimmanci, yana da girma ƙwarai da gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ta'ala ya fara halittawa shine alƙalami. Ya ce me zan rubuta? Allah ta'ala ke rubuta dukkan abin da zai kasance gaba ɗaya. Saboda haka ya rubuce dukkan abin da Allah ta'ala ya halitta da dukkan irin abubuwan da ya gudanar na al'amura, ko waɗanne iri ne, a sama ko a ƙasa, a duniya ko a lahira, duk sai da alƙalami ya rubuce gaba ɗaya. Sannan kuma aka yimƙe shi, aka hana shi aiki, shi kenan ya zauna. Duk abin da ake a nan gaba ɗaya alƙalamin ya rubuce tuni. Sannan an shi nun tawada, Suna ce sannan Allah ta'ala ya halicci alƙalami, ya halicci tawada. Saboda haka alƙalami yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya rantse da alƙalami wa ma yasturun, da abin da ake rubutawa da alƙalami, abin da mutane suke rubutawa. Ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, ya Rasulullah, ma anta bi ni'imati rabbik, ba kasance sanadiyyar ni'imar da Ubangijinka ya yi maka ba, ita ce annabtaka, da a ce wannan ɗin shine ya mayar da kai wanda ya kasance marar hankali. Kai ba ka zama marar hankali sanadiyyar abubuwan da muka yi maka na ni'ima ba, sanadiyyar ni'imar Ubangijinka ba da ya maka ba, iri iri iri, annabtaka da ceto da sauran irinsu. Ta goranta maka wa'annan ni'imomi da Allah ta'ala ya yi maka. Idan kuma a haƙƙin sauran jama'a za ce aljanna ita ce wacce ta kasance gaira mamanuna, wato ba za ta yanke ba, jin daɗin lahira ba zai yanke ba, gairu mamanun. Wallazina amanu wa amilu salihum ajrun gairu mamanun, innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum ajrun gairu mamanun. Ya zo a suratul Inshiqaq, kamar irin yadda ya zo a surori da dama, innal ladzina amanu, wanda su 10 ne, amma irinsa ya zo a suratul Fussilat, innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Lada ya tabbata gare su wanda ba yankewa, shine aljanna da jin daɗin aljanna. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma lallai haƙiƙa ka kasance ala khuluqin azim, sa hali tada ɗabi'a wacce ta kasance kyakkyawa. Shi kaɗai ne a halittar Allah gabaki ɗaya wanda Allah ta'ala ya gaya wa wannan abu ne a dunkule, khuluqin azim. Kowa sai ya zama dai kawai mai kyakkyawar ɗabi'a, amma ba zai zama mai ɗabi'a wacce ta kasance mai girma ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda an tambayi na Aisha radiyallahu anha cewa shin yaya halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko za ki iya gaya mana? Sai ta ce kana khuluquhu alqur'anu, alqur'ani shine halayensa, shine ɗabi'unsa, shine siffofinsa. Dukkanin abin da alqur'ani ya halatta, ya halatta shi. Dukkan abin da alqur'ani ya haramta, ya haramta. Dukkan abin da alqur'ani ya umarni ya yi aiki, a yi aiki da shi, ya yi aiki da shi. Duk abin da alqur'ani ya hana yin aiki da shi, shi ma bai aiki da shi ba. Kuma sannan me yasa ya zama haka har ya samu wannan yabo? Saboda duk a cikin mutane irinsa babu wanda ya kasance yake ɗaukar nauyin wahalhalu na isarwa da saƙon Allah irinsa, da juriya da haƙuri da irin cutarwar da ake yi masa a saboda ƙoƙarin sadar da wannan saƙo na Allah subhanahu wata'ala. Wato ya fi dukkanin annabawa haƙuri, ya fi dukkanin annabawa juriya wajen irin abubuwan da mutanensu suke yi musu.
Wajen isar da wannan saƙo. To saboda haka za mu gane cewar ayyukan alkhairi, kai mutum kai za ka yi ƙoƙari. Idan ka yi ƙoƙari, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ta taimaka maka har sai ya kai ka babban matsayi na imani, babban matsayi na walittaka, babban matsayi wato na darajoji iri-iri a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama, don cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya halicce shi, shi ne mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi darajar halitta ga baki ɗaya. Yake to ai shi kenan, kuma sai ya zauna. Saboda haka to ina ya ga ta zama kuwa? Ai kuma ai akwai godiya. Shi yasa yake azumi wanda yaushe, shi yasa yake salloli har ƙafofinsa suna kunkumbura, suna tsatsagewa saboda tsayuwar salloli nafila, tsayuwar dare. An tambaye shi, an gafarta maka zunubanka na gaba da baya da za ka yi, don me kake wahalar da kanka? Sai ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, kuma ba zan so na zama bawa mai godiya ba? To duk abin da yake yi, gode wa Allah yake wa'annan ni'imomin da ya bashi. Ta nan ne ya ɗari dukkanin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan an ce kulukuhul ƙur'anu, ɗabi'o'insa ƙur'ani ne. Shi ko ƙur'ani gabaki ɗaya ya tattare dukkanin littattafan da Allah ta'ala ya saukar wa annabawa, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa alaihi salam ga Alƙur'ani. Saboda haka ɗabi'unsa dukka ya kasance na littattafan da Allah ta'ala ya saukar kenan. Alƙur'ani talhisi ne, wani samare ne na Lauhul Mahfuz. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama halayensa, ɗabi'o'insa, tadojinsa na Lauhul Mahfuz ne kuma har yanzu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala kuliqin azim, bai gaya wani annabi ba, kuma dukkan annabawan su ai kuma babu ƙur'ani a wajensu. Sanda gane girmansa ya kai girma, duk wani yabo da za ka yi masa ba za ka iya yin wannan yabon da Allah ta'ala mahaliccinsa ya yi masa ba. Saboda mai saboda duk wani sani da za ka yi masa, duk wani sani da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi ba za ka yi masa sanin da Allah ta'ala ya masa ba. Duk wata ƙauna da za ka nuna masa ba za ka yi ƙaunar da Allah ta'ala yake yi masa ba. To saboda haka sai dai ka yabe shi gwargwadon matsayinka da gwargwadon abin da ka sani a game da shi kawai. Babu wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah. Ba wanda yake san Annabi sallallahu alaihi wasallama hakikatan sai Allah subhanahu wataala. Saboda ka duk wani abu da za ka faɗa, za ka faɗa a game da shi. Kawai abin da ba za ka faɗa ba, ka ce shi Allah ne. Wannan shi ne kawai abin da ba ka faɗa ba. Amma ka ce shi mai girma ne, shi mai ɗaukaka ne, shi mai kaza ne, shi mai kaza ne, duk wannan faɗi, duk siffar da za ka faɗa faɗi, in dai ba wata siffa ce wacce Allah shi kaɗai yake ɓanta da ita ba, kama a ce alkhaliku, mahalicci, ko Annabi Isa ba mahalicci ba ne, don ya halicci tsuntsu shi ke kuma sai kai zama mahalicci. Ai ba mahalicci ba ne. Kuma tsuntsun ma bai ce tsuntsu ba, zan halitta a ka hayata ɗaya kamar tsuntsu. Ba za a ce da shi kuma almuhi mai rayawa ba shi Annabi Isa, don ya raya wa 'yan tsirarin Mutane da izinin Allah, ai ba za a ce kuma shi kenan ya zama mahalicci ba. Saboda haka irin wayannan sufofi ne kaɗai ba za ka sufata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka yabe shi da baka, ka yabe shi a huɗu ba, ka yabe shi a waƙe, ka yabe shi a aikace, ka yabe shi ko mene, wannan duk ka yi daidai, saboda babu abin da za ka yi masa wanda ba a yi masa a gabansa ba na ƙauna. In waƙa ce, ba abin da ba ka yi. Amma sai a samu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan sahabi, a samu waɗanda sun yi wani abu da yake nuna soyayya da ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kwatankwacin irin wanda su sahabban ba su ba. Idan muka ɗauki yanzu yawan waƙoƙin Sheikh Ibrahim Niyas na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga cewa sun fi yawan waƙoƙin Hassan bin Sabit mawaƙin Annabi, sun fi yawan waƙoƙin Kansa'u, sun fi yawan waƙoƙin Abdullahi bin Rawaha, sun fi yawan waƙoƙin Ka'ab bin Malik, irin waɗannan mawaƙan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka za ka iya yin waɗansu abubuwa waɗanda dama suke babu ƙaidi, waɗanda ma suka fi yawan na sahabbai ɗin, kuma ka yi su a lokaci kamar irin namu na yanzu, ladansu ya fi ka yi su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa al'ibada fi waqatil haraj, ibada lokacin haraj, wato ibadar da mutum zai yi a lokacin da ya kasance ake cin haraj, ga abubuwa nan waɗanda za su iya hana shi na sha'awa iri-iri, kamar mu yanzu ga abubuwa ne iri-iri da za su hana ka, amma ka dage kake yi, ka rabu da su, to sai Allah ta'ala ya baka lada kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wato yadda zai bai wa sahabban da suke a tare da shi. Saboda Allah ta'ala ya nufe mu da dagewa. Saboda haka a ci gaba da yabo manzon Allah sallallahu alaihi, amma a yi ƙoƙarin yadda za a tsame shi daga janibi na uluhiyya ko janibi na rububiyya. Kawai wannan shine kawai. Babu wani yabo da za ka yi kamar yadda Allah ta'ala ce man yuɗiyar rasul faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzo ya bi Allah, ba kamar ya bi Allah, faqad haƙiƙa ata Allah, ya bi Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, ka ce da su ya Rasulullah fattabi'uni, ku bar wannan magana ku bi ni, ka gaya musu haka. In suka bi ka, me zai faru? Me yayi natija? Me yayi result? Me yayi outcome? Yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. In ba su bi ka ba fa, Allah ba zai so su ba. Saboda haka idan ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka jefi tsuntsaye biyu da dutse ɗaya, ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma ya soka, Annabi ya soka, dukkanin bayin Allah su soka. Kamar irin yadda idan Allah ta'ala ya tsine wa abu, sai dukkan mala'iku su tsine, sai dukkan halittu ma su ma su tsine. Saboda haka idan kai abin da Allah ta'ala ya soka, sai kowa ya soka. In ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a umarnin Allah subhanahu wata'ala, sai shi Allah ɗin ya soka. Idan ya soka, me zai faru? Ya gafir lakum zunuba, kuma sai ya gafarta muku zunubanku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi.
Aka tambaye shi, to yaya kenan, wa zai ki shiga aljanna? Ce man ata'ani da kallal janna wa man aba baka da aba an ya da kullal janna. Wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya ki kuma ya shiga wuta. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya wallafa littafi tintime mai akan wannan hadisi, man ata'ani da kallal janna. Ana gani shine littafin da aka fi zatar masa kyakkyawan sakamako a wajen Allah subhanahu wata'ala, irin yadda ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kwadaitar akan ayi biyayya gare shi. Ba wani wanda ya kasance akwai ɗan ƙarancin imani a zuciyarsa wanda zai karanta wannan littafi bai kasance mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma a hadisi wanda ya kasance ingantacce, ba za ka zama mumini ba sam, duk karatunka, duk sallarka, duk sadakarka, duk kyautarka, har sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a nan aka tsaya ba, sai ka so fiye da kanka, fiye da zuciyarka, fiye da ranka, sai ka so shi fiye da iyayenka, sai ka so shi fiye da dukiyarka, sai ka so shi fiye da komai da ka mallaka, fiye da 'ya'yanka, sai ka so Annabi haka sannan ka zama mumini. In ba haka ba, ko sai na Umar ne kai ko Abubakar, baka zama mumini ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku dubi irin wannan matsayi nasa. Wa in tudi'uhu me tahtadu, in kuka bi shi kun shirya. Sotin Nuri. Magana ku cewa adi'ullah wa adi'u rasul a dafi, ai wannan abu ne za ka samu ramini ne guda ɗaya, amma ya haɗa da na Allah da Annabi. Ya toto raba shi za ka yi ramirin hu. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'mini. Allah da manzansa ya fi cancanta an yurduhu, su yadda da shi. To waje Allah ko Annabi? To irin wayannan ramiran suna nan a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya halifuna billahi ma kalkalimatu wa kafar ba da islam wa hamu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an naganahum la wa rasulun min fadli. Wato ba su tashi yin wannan ɗaukar fansan ba su kafirai, illa an agana Allah wa rasulu, sai sanda Allah da manzansa ya zama sun wadata su. Da akwai aya a baya ne wacce take nunawa cewar kuma dai wacce aya ɗaya ce wacce daga ita sai innal musaddiqina, daga inna ilallahi ragibuna shine ƙarshen ayar. To wannan ayar in akwai wanda ya santa, inna ilallahi ragibuna, sai in an koma daga baya ne, to ta yi tsayi kama a karanto daga baya. Saboda haka wa'annan dai ayoyi dai an ji, insha Allah za mu zo mu faɗa insha Allah akan irin wannan, tunda a menene sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya faɗa ko abin da ya aikata Ko abin da wani ya aikata a gabansa bai ce da shi kuma bai hana shi ba, ko abin da aka yi aka zo aka gaya masa bai musanta ba, bai hana ba. To wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai sunna ƙauliya, akwai sunna fi'iliya, akwai sunna taƙaririya, akwai sukutiya. Abin da aka yi a gabansa aka zo aka gaya masa yi shiru, shi ma wannan sunna ne. Ana rubuta waƙa a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama, ana rera waƙa a gaban manzo, ana yi ko ba a yi? Hassan yana rerawa ko ba ya rerawa? Khansa'u tana rerawa ko ba ta rerawa? Abdullahi bin Rawaha yana rerawa ko ba ya rerawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama? Haka nan Ka'ab bin Malik yana rerawa ko ba ya rerawa? To saboda Annabi sallallahu alaihi ya hana shi ya faɗa abubuwan da suka fi faɗa a cikin waƙoƙinsu ya hana. To saboda haka ba rubuta waƙa, rera waƙa ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sunna ce. Sunna ce ta ƙaririya, sunna ce gagatanin ka kira ta kowace iri. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mawaƙi ba ne. Dan ɗan iktibasi da yakan yi na wa'insu waƙoƙi ba za a ce mawaƙi ba ne, sai dai ya faɗi magana saja'i kai ka ce kamar waƙa ce. Amma yakan yi kotin, yakan yi iktibasi na wa'insu baitoci na shi'ir jahilina, mawaƙan ma jahilai. Shin a karanta waƙar kafiri ita kuma fa Annabi sallallahu alaihi yana karantawa kafin da wa'inda suka gabata. Murka cewa babu wani abu da ya sabawa, in yayi daidai da abin da Allah ta'ala ya faɗa ko Annabi, shikenan kana iya karantawa, kana iya kotun, kana iya kafa dalili da hujja ta addini da su. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, yana nuna cewa abin da mawaƙi ta faɗa na gaskiya, kamar Labid, abin da yake cewa ala makalalla baɗinu wa kullu na'im la mahalata za'il, ala kulli shay ma khala Allah batilu wa kullu na'im la mahalata za'il. Ku saurara, duk wani abu idan ba Allah ba ne zai gushe. Yayi daidai da kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul wa kullu na'imin la mahalata za'il. Din ni'ima babu kokonto sai ta gushe. To saboda wannan waƙa ce ta tun kafin bayyanar addinin musulunci, wani kafiri a zamanin jahiliya ya yi ta. Annabi sallah yakan ciro ta ya buga misali da ita. To da na so a ce suna ga saboda ba a fara daman da wuri ba a game da abubuwan da muke ɗaukowa muna yin bayani wanda muka karanta a surorin nan guda biyu na Taharim da kuma suratul Talaqi. Akwai zancen idda ta wacce mijinta ya mutu, wata 4 da kwana 10. Idan ya kasance mai ciki ce, ita ma haihuwa shine iddarta. Idan kuma ya kasance ba mai ciki ce ba, to shi kenan gashi nan wata 4 da kwana 10. In mai shi ne, amma ba da jini za ta yi ba. In mai ciki ce, haihuwa ce. Nan abin da ke kira shi ne, akwai abin da ake kira hidad. Hidad ne shine takaba. Wanda ya mutu nan ya mutu. Saboda haka babu wanda zai tsaya ya kare wannan matar tasa irin yadda zai kasance Kishinsa ya kasance ya ɗore, ya zama cewa a sanda take a zummarsa babu wani abu na asha wanda ya taɓa ta, ba wanda zai tsaya wannan sai Allah subhanahu wata'ala da kansa. Saboda haka sai aka shar'anta hidad, shine rashin kwalliya. Mace ta zauna ba kwalliya, babu wani turare mai ƙanshi, babu wani mai mai ƙanshi, babu wani tufa wanda zai kasance ya ja hankali, babu wata kwalliya irin ta fuska ko sa wa'yansu ‘'yan kunnaye da sauran. Ana so ta zauna irin yadda maza in sun ganta ba za su sha'awa ba. Wannan shine kariyar da Allah ta'ala yake so ya bewa mace, kuma shine tsaro da gadin da yake so ya yi wa mijin wannan matar da ta mutu. Saboda haka in ya kasance mace ba ta zama haka ba, to ya kasance ba ta bi dokar Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ba ta zama mai tsoron Allah ba. Wannan wani abu ne wanda ya kasance ya tabbata akan wajen malamai, gamar malamai. Sannan kuma tunda yake haka ne, fita ma kenan tunda baya nan, saboda haka ba za ta fita ba. Lalle ba za ta ko wanda suke cewa ba za ta fita ba da daddare ne gaba ɗaya. Amma in akwai ba ta da wanda zai ba ta abinci, ba ta da wanda zai taimaka mata sansam, dole sai ta fita ta samu abin da za ci ita da 'ya'yanta kila. Ga waɗanda suke cewa ba za a ba ta abin da za ta ci daga cikin abin da miji ya bari ba, mimewa shi ma da ya bari ba shi da komai mijin, ta iya fita gwargwadon buƙatar da za ta yi ta dawo, amma da wannan shigar irin yadda ba wanda zai ganta zai daman da an ganta an tabbatar cewa wannan dai ba ma wanda zai kula ta. Kai ba ƙanshi za ka je, kai ba ƙarar wani warwaro ko ƙarar wata mantaka ko kuma ‘yan kunne za ka ji, bare ka ce za ka yi wa. Dama kuma duk wannan kauce-kaucen da ake ido ake yi wa. Dama an saka ai tsari ne da kulle saboda ido. Ai daga gani ne sai kuma a kira, sai shawara, shikenan sai a aikata barna. Shi yasa aka saukar da ayoyi guda biyu waɗanda suka wajabtawa maza da mata sun tsi idan dunansu. To in ya kasance ta ƙin wannan, ta ci gaba da yin kwalliya ko ta fita ba tare da wata buƙata ba, wannan kuma tsakaninta da ubangijinta, kuma ita ba za ta ga daidai ba gare ta da kuma 'ya'yanta. Saboda me? Saboda baiwa ta je ta kawo musu ma abin da ya kasance haramun ne su ci, Allah ta'ala ba zai karɓi ibadarsu da kuma addu'arsu, ta cuce su kenan. A wannan lokacin kaman shekaru ba su fi ka kirge da yatsun hannu shekaru 5 ba, wani suna wai sai ka ji ana cewa wai mace idan ta yi wannan ta gaba wai ta kwana 40 shi kenan. Allah ta'ala ce arba'ata ashirin wa ashara, nassi ne na ƙur'ani, wanda ya kasance ya ƙaryata wannan ya zama kafiri. Cewa in ta kwana 40 shi kenan. To a ina ne aka samu cewa ai hidadi ɗin da ake faɗa ma ai kwana 3 ne in dai ba na mutuwa ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin rashin kwalliya da ta wuce kwana 3, sai dai idan a wacce mijinta ya mutu ne. Saboda da Laraba suna da al'ada, idan ɗansu ko ɗan uwansu ko wani shaƙi wani dai nasu hakan nan ya mutu, sukan yi irin wannan takaba ɗin ta kwana 3. Wannan ya halatta hatta a addinin musulunci. Amma abubuwan da suka shafi yage-yage na tufa da ihe-ihe da kalmomin da suke fitarwa da mace daga cikin tauhidi, wannan Allah ta'ala ya hana, addini ya hana, sai ta faɗi gaskiya. Kuka ba a hana ba, annan ma sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan yi kuka.
Saboda mutuwa. Saboda ka ya kamata ayan nan ta at-talaq, surar at-talaq nan cike da cewa a ji tsoron Allah. In aka ji tsoron Allah ga abin da zai faru. Suwa Allah ta'ala yake cewa su ji tsoron Allah? Ma'aurata. In ma'aurata ba su zama masu tsoron Allah a dukkan sassa, dukkan lungu, dukkan reshe, dukkan asali, dukkan wani abu da ya yaɗu na sha'anin aure ba, ba su ji tsoron Allah a wannan ba, to ko duniya ba ta zauna lafiya ba. Su ba za su ga daidai ba har abada, a auren da ba a auren ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta cewa in za ka yi auren ka nemi mai addini. Ba a hana ka mai kuɗi ba, a hana ka mai kyau ba, ba a hana ka mai asali ba, ba a hana ka maɗaukakiya ba, amma ka tabbatar da mai addini za ta dini ce. In ba haka ba ta ribat ya daka, za ka taɓe. Wannan ya rage naka. Saboda haka rashin auren mai addini shi ke samu ake samun marasa tsoron Allah, har in ya kasance an samu wani hukuncin Allah su riƙa neman kakkaucewa. Ɗan zaman da za su yi na wata 4 da kwana 10 na Allah ne, na annabi ne, saboda miji ne, saboda su zama masu tsoron Allah ne, sai su ga sun gwammace su yi asarar wannan. Gida suna iya samun aljanna wanda sallarsu ko azuminsu ko zakarsu ko hajjinsu bata ba su ba, amma sai su gwammace su ɓata wannan lokacin akan wani abu kawai na duniya, ko za ta je wani biki ko za ta je wani abu, abin da zai zo ya tafi. Akwai wanda ya kasance ma'aikata ne, ma'aikata kina ta kaba, kuma ba a barki a gurin aiki, ba a baki maternity leave ba, ko kuma ba a baki idda in akwai irin wannan, akan ba da irin wannan casual leave akan irin wannan ba. Aka tsananta, kila kamfani ne baya son yi asara. Kya iya tafiya da wannan shigar, kuma kamar yadda yake a gida ba za ki kula kowa ba, haka ma in kin je aikin. Kuma ki sanarwa shugaban ma'aikata, dukkan ma'aikata ga baki ɗaya ga hannun da ke ci, saboda kar wanda ya wani tage. Dama can an hana ki yin komai, an hana ki bin wata hanya wacce ta kasance mummuna, ko da aure ko ba aure, ko ta kaba ko ba ta kaba. Amma yanzu abin ya fi tsanani, tunda akwai haƙuƙuwa da yawa a kanki, akwai haƙƙin Allah a kanki, akwai haƙƙin Annabi sallallahu alaihi a kanki, akwai haƙƙi na mijinki wanda baya nan a kanki, wanda kuka zauna da ya kamata a ce kin riƙe amanar da take tsakaninku. Ya kamata ƙauna da ya nuna miki da zaman da kuka yi, kin yi ƙoƙari ke ma kin kwatanta wani abu wanda shi ma a can zai gani, kin ɗan rama ɗan wani ɗan haƙƙi ɗan ƙanƙani daga cikin haƙuƙuwan da suke a cikin haƙƙin. Na wannan haƙƙin ba shi ya ce ba, Ubangijinku ne ice ga baki ɗaya. Saboda ka ya kamata masu takaba su ji tsoron Allah, ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su riƙa gaya wa mata gaskiya. Addinin Musulunci wannan takabar wai ba ya sa ta ne mace ta koma wani abun tsoro ko dodo ba. Su je su yi wa irin na kuɗin nan waɗanda suke bin waɗansu addinai mana. Akwai waɗanda idan ya kasance akwai waɗanda za su shekara suna yin idan nan, akwai wacce idan in mutu mijin shi kenan. Ke ko wannan in kin gama wannan kina iya yin aure. In ka ga irin abubuwan da ya kasance yake faruwa a waɗansu guraren, a waɗansu al'adun na takaba, ana muzanta mata, ana cutar mata ƙwarai da gaske. Kuma sannan a rabu da cewa wai sai wata ta zo ta saka ki a takaba, daga ran daga sanda ya mutu kin shiga takaba kenan, ba wani mai sa wani a cikin takaba. Duk wayannan al'adun nan, riƙewa wuƙa, riƙewa bida da tafiya Da rarrafe wai in za a je banɗaki, wai tun da ya mutu wai a tausaya mata ba zai iya binta abin da ba. Da in za a tafi a ajiye bida a kan gado da sauran irin waɗannan, duk wannan dukkanin ku bid'a ce mummuna, zunubi ne in kin Allah bai ce ki ba, haramun ne. A ce akwai kuma ranar fita ta kaba, shi ma za a zo a taru a samo mai yin hadisi, hadisin Tirmidhi. Ta sharɗanta abubuwa iri-iri, yadda za ta yi tafiya daban, irin yadda ta ɗaura kaya daban, sai an yi wanka tukunna sannan za a yi. Yanzu kuma tun da ta yi ta kaba za ta yi wankan in ta kaba. Duk wannan ba wani abu ne. Dama kina yin wankan ki, ba a hana ki yin wanka ba. Ki wanka da sabulun salo, ki fitar da dauɗa jikinki gaba ɗaya. Ai akwai maganar lafiya. Saboda kar ki zauna da ƙanni, kar ki zauna da maiƙo, kar ki zauna da wani abin nan ƙari ko wani abu. Kina iya, ai akwai abubuwan da sukan ce ba masu ƙanshi ba, ba masu wari ba, kina iya amfani da su. So duk irin waɗannan ya kamata a gaya wa mutane. To sannan kuma akwai abin da ya shafi hadana, reno. Wannan wani abu ne wanda yake damu al'ummar musulmi a wannan zamani, kuma abu ne mai sauƙi. Abin da ya jawo duk son zuciya ce da rashin tsoron Allah. Idan da ya kance matar mai tsoron Allah ce, mijin mai tsoron Allah ne, duk irin waɗannan kace na ce inda suke tasowa duk da ba su taso ba. Me yiwuwa ka same su dukkaninsu ba masu tsoron Allah, ko wani mai tsoron Allah, wani ba mai tsoron Allah ba. Wani abun kuma a samu daga ko iyaye, duk ana samun irin wannan, ko abokai ko ƙawaye. Hazana shine reno. Akwai abin da ke hadana. Saboda haka reno na uwa ne. Duk sanda aka ce aure ya mutu, akwai ɗa a tsakani, ko akwai ‘ya'ya a tsakani, ko akwai ciki a tsakani, duk wannan na uwa ne. Ko ‘ya'yan sun kai 10, na uwar ne, ba na uban ba ne renon. Saboda haka agunta za su zauna ko ita wace ce. Da kanka ce ai ba ta da tarbiyya, ai ba ta da ilimi. Allah ɗin ya san haka, ya fi ka sanin haka, amma ya ba ta su wa'annan ‘ya'ya. Ai ciyarwa da kyakkyawan hali ba a gare ka yake ba, a wajen Allah ta'ala yake. Saboda haka namiji zai zauna gurin mace uwarsa ko kakarsa mace. Idan babu uwa akwai uwarta, sai ta rene su. In babu uwa, ƙila akwai ƙanwarta, ƙila akwai yatta, ƙila akwai ‘yar uwar uwarta. Layin mata dai kawai har dai sun ƙare. Ko sun ƙare, in za a dawo ɓangaren mazan ma sai dai a nemo ko mahaifiyarsa, sai dai mace. Nasin yana cewa wa sarfuha ilan nisa'i alyaqu li'annahunna fil umuri ashfaqu. Juyar da reno zuwa mata shi yafi dacewa, ko kuma shi yafi. Li'annahunna fil umuri ashfaqu, don su suka fi tausayi a cikin al'amura. Allah ta'ala ya halicci namiji, ya halicci mace, kowa kuma sai ya raba ɗabi'a da halaye gwargwadon irin nasa. Ya baiwa mata hali irin na tausayi da bin abubuwa a sannu, maza kuma ya ba su ƙarfi, kuma kowanne gade ba ne a ɓangarensa. Na rasa kalmar da zan kawo in ba ta barbarci ba. Sai ka nemi fassarar ta gade ba.
Ɗaya ne.
Da shi ne.
Sai na Umar ɗansa Asimu ya gan shi a Ƙuba yana wasa, kawai sai ya ɗauko shi. Ai ɗansa ne, sun rabu da uwarsa. Lokacin sai na Abubakar shine halifa. Sai kakar yaron sai ta zo ta kawo ƙara wajen sai na Abubakar, ko uwarsa sai ta kawo ƙara. Shine sai na Abubakar yake cewa ba ta ɗanta, bai ce ƙala ba, ya ba ta, ya ce hucin ko warin jikinta ya fi ka, bai ce komai kuwa. Saboda idan namiji ne har sai ya balaga, in mace ce har sai an yi aurenta, mijinta ya shiga ɗakinta, shine dukuli. Sannan ne za su iya zaɓar shin wajen ubansu za su koma da sha'anin reno ko kuma wajen uwarsu za a ba su ikitiyari. Akwai hukunce-hukunce a ƙasashe na musulmi iri-iri na wannan ikitiyari ko sandar reno zai ƙare, kamar irin ƙasa irin su Sudan ne, irin su Masar ne, dokoki ne. Mu a nan a ɓangaren Najeriya, Kano, ƙasashen da ake shirya da musulunci, wannan abin na faɗa shi ne haka nan yake. Saboda haka shari'ar reno ba wata aba ba ce, in dai ta kawo ƙara ‘ya'yan aka na mai ‘ya'yanta ne, in je aka zo gaba na wa'yan nan ɗin ‘ya'yanta ne, to ai shi kenan ta haiku ta bi ‘ya'yanta ne. To saboda ya kamata shi ma wannan a gani. Amma akwai waɗanda suke ganin ko don suna da kuɗi, ko don suna da mulki, ko don suna da isa, ko suna da wani hali na fitsara na jiji da kai, sai su ce su sam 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 gaba ɗaya ‘ya'yansu ne, in ba haka ba kuwa shikenan ba za su ciyar da su ba, ba za su sa su a makaranta, ko kuma in sun zauna a gurin iyayen za su lalace, ko uwar ai tana bin maza, ko kila karuwa ce, ko menene menene. Duk wannan ba dalili ba ne a shari'a. Ita ce uwarsu, ita ce uwarsu, da uwa ake aiki, ba da wai halin uwa ko menene ba. Sai idan ya kasance alƙali ne shi a nasa ike ganin akwai wata maslaha, to shi ko ba haka zai ƙarara yi hukunci ya bewa uban renon ba, sai ya yi rubutu dogo da hujjoji da kotun na hadisai da ayoyi tukunna ya tabbatar. Idan kotun afil a gaba ta ga ta yadda da wannan shi kenan, in ba ta yadda ba shi kenan ta rushe. To saboda ya kamata su ma irin waɗannan mazajen su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. To ana nuna ba lokaci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha